Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita. Babi na uku. Kina kan hanya dillaliya. Ai babu maraba. To idan ma akwai to sai dai abin da na riƙo ya doke waɗanda kika lissafa a kuɗi. Na shiga aljanna na maƙale ni dillaliya. Ba ni in sha Iya ansai saboda na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Dillaliya ta faɗa cike da ƙosawa don a son kuɗi irin nata har ta fara tunanin idan har sarƙar gwal ce ta zo da ita to babu makawa ta danna wa Iyar filo har sai ta daina numfashi. Idan ya so idan dare ya tsala ta fitar da gawarta ta jefar, don ba za ta bari a yi babu ita ba, don sai ta ci karenta babu babbaka. Murmushi Iyar ta shiga yi, irin na ni kaɗai na san abin da na riƙo. Iya sai ja mini rai kike, bari dai na fiddo ba don kin nuna kin matsu ba ma, kuma ni ma ina son a je a yi mini hanyar masu siya ke ma ki samu rabonki, da sai kin ba ni goron albishir. Kar ki damu, daga baya ma zan biya bashin goron albishir ɗin, ta faɗa cike da jin haushin tsohuwar. Hannu Iya ta saka a aljihun ɗan tofin nata bayan ta wangale zanin jikin nata. Ledar ta fito da ita tana ƙoƙarin suncewa Dillaliya ta karɓe ledar hannunta har karkarwa yake tana suncewa. Tab akwai garama kenan. Tsuntsu daga sama gasasshe. Ina zaune har gida rabo na minallahi. Dole ma ki garzaya barzahu a yanzu ba sai an jima ba. Don na ji sarƙar da nauyinta Allah kaɗai ya san giram inda za ta yi aka auna. Dillaliya ta faɗa a zuciyarta lokacin da ta kai ledar ƙarshe. Tana buɗewa suka yi ido huɗu da sarƙar murjani irin mai rafka-rafkan nan, mai kama da na Yarbawa. Sakin ledar Dillaliya ta yi cike da takaici. Iya ta bi ledar da kallo rai a ɓace. Ganin Dillaliya ta jefar mata da kayan kuɗin da take saka ran karɓarsa ba kaɗan ba. Haba Dillaliya, wannan irin jefarwa ai sai ki rage musu farashi haba. Ke da zan ga kina murna kina tsalle kina sanya mini albarka na kawo miki kayan arziki har gida. Takaici ya hana Dillaliya magana. Sai da ta haɗiye wani malolon baƙin ciki sannan ta buɗe baki ta ce, "Ina kayan kuɗin? Wannan ne abin arzikin ko dai na tsiya? Ni amma tsinta kika yi a bola ko?" A kakar bola na tsinta, ba na son iya shege Dillaliya. Ni za ki wa tonon silili da cin fuska? Ki kalli sarƙar miliyoyi ki ce a bola na tsinta, to wannan tun ta aure na ce. Ai ni ba zan biye miki ba, sai dai in ce ki kwashe tarkacenki ki fice mini a gida. Don duk wanda na kaiwa ya siya sarƙar nan cewa zai yi ba ni da hankali. Don wannan ko 'yan gwangwan da baban bola za su siya ba su ne dai masu siyan tarkace. Saboda son banza har da wani ɗauko ledar biba za ki sanya kuɗi. To ai ko ₦5 babu mai siya. Ke kuwa Dillaliya Allah ya wadaran naka ya lalace. In ji jakin gida da ya ga jakin daji. Ke ma ta su Umarun za ki yi mini da suka ce sai dai a kai wa baban bola. Don wulaƙanci sarƙar tawa ta mutan da wacce na daɗe ina tanadi. Haushi ya sanya Dillaliya tashi tsaye tana nuna wa Iya hanyar waje. Ko baki faɗa ba tafiya zan yi. Kuma wallahi kin yi wa arziki dundu. Aikin banza jiran jirgi a tashar mota. Iya ta faɗa tana tashi daga zaunen da take. Ta saka ledar sarƙar ta a aljihunta ta fito daga gidan tana sababi. Wai ko dai akwai ƙamshin gaskiya a lamarin nan? Ya za a yi a ce bakinsu ya zo ɗaya da su Umaru? Wani ɓangare na zuciyar Iya ta jefa mata tambayar. Babu wani nan, kawai tsabar baƙin ciki ne da hana ruwa gudu. Wani ɓangaren na yaudararriyar zuciyarta ya ba ta amsa. Hankali kwance ta kama hanyar kasuwa tana addu'ar Allah ya sa ta samu masu siya da daraja. Tunda ta shiga kasuwar take yawo abinka da kasuwar ƙauye duk sai Iya take ganin kuɗin da take hari za a bata gaba ɗaya zai iya saye kayan kasuwar gaba ɗaya. Malam nawa-nawa? Cewar wata budurwa da ta ɗago abin hannu na tsakiya mai ƙanana. Hankalin Iya gaba ɗaya kansu ya koma ganin mutumin sana'arsa siyar da kayan tsakiya na wuya da kunne da na hannu. Duk ya rataye wasu, wasu kuma suna zube a kan tabarmar gabansa. ₦50-50, ya faɗa yana kallon yarinyar. Iya kuwa gabanta ne ya shiga faɗuwa ta saki baki tana kallon su. Yo ke ai taki ta mutanen da ce, kuma mai manya-manya. Wani ɓangare na zuciyarta ya ba ta amsa. Wata ajiyar zuciya ta sauke don har ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. 300 idan ka siyar. Kawo ya faɗa ko musu babu. Yanzu abin hannun ne guda 300? Saboda ma rashin darajar su ko musu bai yi ba. Iya ta faɗa a zuciyarta tana ɗaga ƙafafuwanta da suka yi sanyi ƙalau. Ta nufi wajen mai kayan. Sai da ta tsaya ya sallami yarinyar sannan ta matsa kusa da shi kamar za ta yi masa raɗa. Ala gafarta malam, ina son magana da kai.
Sarƙar za a ba ki ko abin hannu? Abin da na zo maka ya fi gaban wannan, ta faɗa tana waiwayawa hagu da dama kamar wata munafuka. Ganin kowa yana sabgar gabansa sai ta ji hankalinta ya kwanta. Kamar yaya? Babu komai sai alkhairi, don haka ka kwantar da hankalinka, ni ba da sharri na zo ba, taimakon juna za mu yi. Wato ina ɗauke da kayan kuɗi ne a jikin nan nawa, to shi ne nake so mu yi sirri tsakanina da kai, Allah ya zame mana shaida. Ta faɗa har lokacin tana masa magana kamar raɗa, amma kuma ana iya jin duk abin da take cewa. Daga gefe guda wasu samari ne guda uku a zaune wani benci, ɗaya daga cikinsu yana zuƙar sigari. Kana ganin su ka ga 'yan jagaliya, don duk kamar ma sun shayu, idanuwansu jawur. Duk abin da Iya take yi suna kallon ta a fakaice, kuma suna jin abin da take faɗa wa mutumin. Sai dai babu wanda zai ce ma suna sauraron su, domin dama duk wanda ya iya allonsa sai ya wanke. Wani irin abu ne na dukiya a jikinki amma ni ban ga alama ba? Ya faɗa yana wani washe baki har da saka harshe ya lashi leɓensa, saboda ya ji maganar kuɗi, shi kuma dama mayen kuɗi ne, duk da ya san ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu, amma dai yanayin yadda Iya take magana ya fahimci gaskiya ce babu sirkin ƙarya, don haka sai ya ji ya amince da ita. Ba zan iya ambata maka ba, saboda cikin kasuwa muke, ba shi da sirri, wuri ne na jama'a kuma wuri ne na ka zo na zo. Sai dai ina maka albishir da cewa idan har ka nuna mini inda aka siyar da kayan nan to na tabbatar za ka samu abin da za ka gina kanka da shi, don ba lallai ma ka ƙara kasa sana'ar tsakiya ba, saboda ni kaina ina tunanin za a sayi hajar da mafi darajar kuɗin da ba lallai su lissafu ba. Mutumin mai kimanin shekara 60 ya zaro idanu, don gaba ɗaya mamakin Iya ya kashe shi. Hakan ya sanya ko dogon tunani bai yi ba, bai wahalar da kansa ba take yanke ya amince. Gaba Iya ta shiga ya take mata baya, ko ta kan kayan sana'arsa bai bi ba, don yana ganin banza ta faɗi. Da yake daga inda ya kasa kayan nasa akwai wajen da wata ƙofa take fita, sai kawai suka bi ƙofar da ta fito da su daga kasuwar. Sauri Iya take yana bin ta, iska sai kaɗa babbar rigarsa take, wacce ya saka babu ko 'yar ciki. Mu tsaya a nan mana. A'a, ba ka ganin daga ni har kai girma ya fara mana sallama? Kar a je wani ya warce kafin mu nemi ɗauki ya gudu. Gara dai hanyar lafiya a bi ta da shekara. Sai da suka zo ƙofar wani gida suka tsaya, Iya tana son fito da sarƙar tana tsoro, saboda idanun jama'a, duk da babu wanda ya kawo su a ka, amma ita ganin ta riƙo kayan kuɗi sai take jin bata yarda da wajen ba. Malam, mu shiga daga zauren gidan nan, in nuna maka mu yi komai cikin sirri, in ya so idan ka gani ka faɗi wajen da za mu je a siyar, sai mu je. Ka san shi kuɗi da kuma kayan kuɗi suna son sirri, ba a son fitar da tsiraicinsu saboda duniya yanzu ba gaskiya. Wannan haka yake, ai kawai mu shiga, muka baro cikin kasuwa ma har shiga zaure ya mana wahala. Ya faɗa yana bin bayanta, don shi saboda son kuɗi ba kuma ganin banza ta faɗi sai kawai bai kawo cewa ko za ta cutar da shi ba. Sai da suka shiga zauren gidan Iya ta ɗan hango cikin gidan sai ta ji shiru kamar ma babu kowa, don haka sai ta ɗan tura ƙofar. Hakan sai ya saka mutumin wani tsoro ya rufe shi, don sai ya fara tunanin ko aljana ce. A take gumi ya wanke masa fuska, jikinsa ya shiga karkarwa. Haba bawan Allah, wallahi da mutum kake tare ba aljana ba, cewar Iya don yanayinsa ya nuna mata hakan. Kalli ka ga ƙafafuwana babu kofato farce ne, ta faɗa tana ɗaga zaninta yatsun ƙafar suka bayyana. Sannan ne ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Baki ya washe cikin ƙarfin hali ya ce, wallahi har na ruɗe. A haba, wallahi mutum nake, da a ce aljana ce ai ba sai na nemi ka biyo ni ba. Da kaina zan kawo ka ta saman iska. Kai kawai ya gyaɗa mata kamar wani ƙadangare. A shegen son kuɗin nan nawa ai in kukar bulukiya ce ma za ta iya tafiya da ni. Ni wallahi ban san ma ya aka yi ban yi tunanin ko aljana ba ce sai yanzu. Ya faɗa a zuciyarsa idanuwansa kafe a kan Iya. Yana son ya ga ta fito da kayan kuɗin nan da take ta faman ambata. Tana ta ƙoƙarin fito da ledar, shi kuma ya shiga waiwayen cikin gidan daga inda yake, tana son ya tabbatar cewa babu mai ganin su, don ya ga alama gidan kamar babu kowa a ciki. Idan na danna wa ƙofar nan sakata na maƙure tsohuwar nan sai na ƙwace ko ma mene ne na gudu da shi, don da arziki a garin wasu gwara a garinku. Ya faɗa a zuciyarsa yana fakon Iya da take ƙara zurmuƙa hannu cikin ɗan tofin nata. Ya ma kasa gane mai yasa take ta nuƙu-nuƙu, ga shi a gefe ɗaya gabansa yana dukan uku-uku.
Don kar ya je garin ƙwacewar ta rabka ihu asirinsa ya tonu, a je a masa duka a kasuwar nan. Don ya lura daga ganin matar za ta yi wuyar sha'ani, don ba lallai abin da ta riƙo ɗin ya karɓu ta daɗin rai ba, mai raba ta da abin sai ya yi da gaske. Ba su gama tantancewa ba sai gani suka yi an banko ƙofar gidan da ƙarfi. Samarin nan 'yan jagaliya guda uku ne wanda suke zaune kusa da mai siyar da tsakiyar nan. Ashe duk bin su Iyar suke yi, sannan dama suna biye da su don ganin yacce za ta kaya. Sai kuma aka yi sa'a su Iyar suka shiga zauren gidan samarin. Suna shigowa ɗaya ya danƙara wa ƙofar sakata, idanuwan nan nasu jawur. Iya da ta haɗa rai cikin hanzari ta mayar da ledar sarƙar ta aljihu ta shiga aika musu harara. Yauwa, gara da kika mayar aljihu kar a raba mu da dukiyarmu, don ni yanzu har na saka ta a cikin tsarin rayuwata. Duk da ma waɗannan 'yan shaye-shaye sai mu daddoke su ba wani ƙarfi za su yi ba. Maganar zucin da mutumin yake ta tsaya ne ganin su duka ukun sun ɗaga riga sun fito da wuƙaƙe soke a jikin wandunansu. Sun fito da su daga gidan wuƙar. Idanu su Iya suka shiga zarewa, musamman Iya da ta ji ta tsure lokaci guda. Hankalinta ya tashi, don take yanke zuciyarta ta faɗa mata 'yan fashi ne su, don ta gan su lokacin da take faɗa wa mutumin zancen. Sai dai bata taɓa zaton sun ji mai take cewa ba. Ashe dai shuka ta yi a idon makwarwa. Na shiga uku ne an sai fashi da rana tsaka. Ni ina zan sa kaina idan suka ƙwace sarƙar nan bayan burikan da muka ci a kanta ni da Jabiru? Ta faɗa a zuciyarta, jikinta yana karkarwa. Ganin babban cikinsu wani ƙato da shi ya ɗaga kakkaifar wuƙar ya kai saitin wuyanta yana mata wani muzurai da idanuwansa jajaye. "Ku wuce mu shiga ciki," suka faɗa cikin tsawa. Daga Iya har mutumin nan ba su da tsimi ba su da dabara. Haka suka shige cikin gidan kowa an saka masa wuƙa a wuya. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ne abin da Iya ta tsira da shi wajen ambata a zuciyarta. Ƙirjinta sai dakan lugude yake, tana jin wani tashin hankali marar misali, don tana ganin idan suka raba ta da sarƙar nan tata wacce ta kwashe sama da shekaru tana ɓoyenta a ƙasan akwatin ƙarfe, saboda irin wannan rana, to tana jin mutuwa ce kaɗai ba za ta yi ba don baƙin ciki. Allah ka cece ni in koma wurin sana'ar tsakiyata, har kar mahaukatan 'yan shaye-shayen nan su ɓarma mini wuƙa in shiga uku. A shegen son banzana na baro kayan da suke mallakina na zo wurin da za a jinyata ni, ko a kashe ni ma gaba ɗaya. Cewar mutumin nan a zuciyarsa yana wani zare ido kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Kai gaba ɗaya ku zube wa mutane a nan, kuma ku fito da kayan kuɗin nan. Babban cikin nasu ya faɗa bayan sun shigar da su cikin ɗaki. Da yake ciki da falo ne sai suka ajiye su a falon. Ni dama ban san ta ba kuma ban ga kayan kuɗin da suke jikinta ba. Mutumin ya faɗa cikin karkarwar murya, don wannan karon wuƙar har taɓa wuyansa aka yi da ita. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Iya ta faɗa a zuciyarta lokacin har hawaye sun yi wa fuskarta sallama, saboda irin yacce ta ji zuciyarta da aka ce ta fito da kayan kuɗi. Baba, babu wani kayan kuɗi a jikina, dama Murtala 2 zan ba shi ya siyo wa yara goruba zan kai musu tsaraba. Iya ta faɗa bakinta yana karkarwa tana addu'a a ranta. Allah sa su yarda da batunta. A kin manta bishiyar ɗorawa za a siyo wa yaran ba goruba ba. Ɗaya ya faɗa yana aika mata harara. Gaskiya nake faɗa muku. Idan ba za ta bayar ba ku farka cikinta sai ku ɗauko mana kayan kuɗi. Tun kan ya ƙarasa aka ɗaga rigar Iya. Iya kam ta zare idanu jin an ce a farka cikinta, kuma ta ga babu alamun imani a tare da su. Ku yi wa iyayenku kar a farka ni kamar wata ledar tsakar ɗaki. Don Allah ku mini rai. Zan fito da kayan kuɗin, dama sarƙa ce da ɗankunne da abin hannu. Tun kan ta ƙarasa maganar suka fara yi wa junansu murmushi, irin na mun yi babban kamun nan. Babban nasu har wani gyaɗa kai ya yi, don sun san ba zai wuce a ce sarƙar gwal ba ce, tunda an ce kayan kuɗi kuma an ce sarƙa da ɗankunne. Kai amma matar nan kin gama da ni ƙur'anin Allah kuwa. Ashe sarƙar gwal ce a jikinki kika yi jinkirin faɗa, ga shi wasu a banza a wofi za su je su mori kuɗin. Ni da kika sakawa rai ina kallo. Mutumin nan ya faɗa a zuciyarsa har da hawayen takaici suna tsarto masa. Fito da ita. To bawan Allah, amma don Allah ka cire mini wuƙar nan daga wuyana. Haba, mu ba ragunan layya ba amma an ɗora mana wuƙaƙe a wuya. Cewar Iya tana saka hannu a aljihu.
Take ƙoƙarin fito da ledar sarƙar. Tana fito da ita ta kasa miƙa masa, don ji take har ranta za a raba ta da abin da ta fi so. Hannu ya kai ya warce a lokaci guda yana sakin wuƙar hannun nasa, don yana ganin kakarsu ta yanke saƙa sun samu abin da za su daɗe suna mora, don dama ƙwace da yankan aljihu ne ya kai su kasuwar, shi ne sana'arsu. Ƙur kowa idonsa kafe a kan ledar da yake kuncewa, banda Iya da ta sunkuyar da kai ƙasa hawaye na kwaranya baƙin ciki ya cika mata zuciya. Allah kar ka kama ni da ƙin cika wa Jabiru alƙawari. Wayyo ni, zan saka marayan Allah ya shiga damuwa. Iya ta faɗa a ranta tana jin ɓacin rai. Ni da na ce a yau za a siyo masa arincaɓa amma ga shi zan koma babu kuɗi. Babu wanda ya lura da Iya, kowa idanuwansa suna kan ledar, musamman da suka ga an saka mata uban ledoji, wata cikin wata. Mutumin nan ji yake da a ce yana da yacce zai yi da gaba ɗaya zai yi musu rubdugu ya bubbuge su, har Iyar ya gudu da sarƙar. Amma babu hali. Sai da ya fitar da ledojin saura ɗaya wacce a ciki ne sarƙar take. Hannunsa har karkarwa yake wajen fito da sarƙar yana zarowa mai za su gani. Sai ga sarƙar murjani daƙwala-daƙwala. Kowa sakin baki ya yi ganin abin da suka ɓata lokaci a kansa. Guda ɗaya daga cikinsu ya fashe da dariya don wallahi abin ya ba shi dariya sosai ma. Yacce suka rajaya amma a ce a kan wannan abin banza da wofi ne. Hatta mutumin nan sai da dariya ta so ƙwace masa, amma sai ya damƙe bakinsa ya ƙi yin dariyar. Don ba ƙaramin dariya abin ya ba shi ba. A gefe ɗaya kuma ya yi farin ciki da ba sarƙar gwal ɗin ba ce, saboda yadda bai mora ba su ma kar su mora. Buhun uban can kai yasa. Ke tsohuwa, mu za ki raina wa hankali ki yi wasa da tunaninmu a kan wannan abin? Ya jefa wa Iya tambayar yana jefa mata harara da jajayen ƙwalaƙwalan idanuwansa. Sannan ya dakatar da ɗayan nan da yake dariyar don shi mai maganar shi ne ogansu.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 80 96.